Wallahi mama, ban san abin da na aikata ba. Wallahi ban san laifin da na yi ba.
To na ji, kin ce biki sani ba ko? To yanzu zan sanar da ke, ki buɗe kunnenki da kyau ki saurare ni. Duk da cewa na san kin sani ɗin, munafuncin ku ne irin na 'ya'yan talakawa. Alhaji ne ya ce zai aure ki na nan gidan. Kin ga ku ai kin zame min bala'i a cikin gidana.
Wallahi ban sani ba. Bai taɓa gaya min ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A kanki inna lillahi.
Aminullah.
Dan Allah ka yi ƙoƙari ka yi nesa da mutanen nan gudun abin da zai je ya zo. Saboda zuciyata ba za ta iya jurewa ba.
Karki saurin gaskata hakan, saboda zuciya da gangan jiki duka gaibi ne. Ikon Allah, na gode da kulawarki sosai a gare ni. Ba zan taɓa manta halaccinki ba a rayuwata.
Aminullah.
Ai kai kanka ka san ba sakin ba a hannuna yake ba. Da a ce hukuncin saki a hannuna yake, wallahi azimu da tun na gama sakin ka. Yo me a cikin ido ban da ruwa?
Ki guji irin abin da za mu riƙa sa'in sa da ke muna ɗaga murya. Ki guji abin da zai sa wani daga waje izo yana shiga tsakaninmu ana ƙoƙarin raba mu. Wallahi ki ji na gaya miki. Amma kuma ki sani dole abin nan sai na yi shi, wallahi ke bai sani.
Wallahi ba zai yiwu ba. Wallahi wannan abun kunya ba da ni ba, wallahi ka ji na gaya maka.
Aminullah.
Ai mana abu wannan yar karamar yarinyar. Ai da ka auri wannan yarinya abba, gwanda ka auri mata uku.
Me haka? Bakin ciki ke da farin ciki na ke kuma a rayuwa? A saurara da Allah, mene miki? Laifin mene miki Azima? Wannan mugun fata ne ai.
Ki ƙyale ta mana, shawara take bayarwa.
Kamar yaya? Wace shawara ce za ta bayar gurguwa?
To ko billahi lazi sai dai ki shirya ki nemi double barrel ki kashe ta a huta. Dan wallahi in dai Aimana tana da rai, ina tabbatar miki da cewa saura kiris ta zama babaki.
Aminullah.
Alhamdulillah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Allah, muna ƙara gode maka bisa irin ni'imar da ka yi mana da kuma nasarorin da muke samu akan ayyukanmu na ba da taimakon maganin gargajiya akan larurorin al'umma. Albishir ga al'ummar duniya baki ɗaya. Cibiyar Alhikima ta ware wani gidauniya ta musamman domin ba wa al'umma masu ƙananan ƙarfi taimako na kuɗi ko na abinci ko kuma na magani a duk inda kake a faɗin duniya. Alhikima ta fitar da wannan tsari ne akan dandalinta na YouTube channel mai suna Alhikima TV. Mun ɗora sanarwarmu akan wannan shafin, kuma muna sanar da al'umma ga masu buƙatar neman tallafi ko taimako na kuɗi ko na abinci ko kuma na magani wanda suke so a taimaka musu kyauta fi sabilillahi, za su je dandalinmu mai suna Alhikima TV, za su ga sanarwar da muka ɗaura. Idan suka ɗauki wannan sanarwar, za su ga yadda tsare-tsarenmu yake da ƙa'idojinmu suke na karɓar wannan tallafin. Idan ka cike wannan ƙa'ida, to da izinin Ubangiji za mu tantance waɗanda suka kamata mu ba wa taimako daga cikin wanda suka buƙaci taimako a wurinmu. Za mu kuma sanar da su ne ranar Lahadi 1 ga watan 1 na sabuwar shekara cewa ga waɗanda suka cancanci mu ba wa taimako a wannan lokacin, la'alla kuɗi ne ko kuma abinci ko magani. Amma ƙa'idojin da za a bi wajen cike wannan ƙa'idar yana kan YouTube channel na Alhikima TV. Haka zalika ina amfani da wannan dama wajen sanar da al'ummar jihar Adamawa zan zo cikin garin Jimeta insha Allahu ranar 22 ga watan 12. Zan yi aiki na kwana 3 zuwa ranar 25 ga watan 12. Ina kuma sanar da al'ummar garin Mubi zan zo cikin garin Mubi insha Allahu Rabbi ranar 26 ga watan 12, inda zan yi aiki na tsawon kwana 6 a cikin garin Mubi. Ni Abdullahi Alhikima ina roƙon Allah ya ƙara taimakon mu akan manufofinmu na alkhairi, kuma duk wanda yake so mu bashi kyauta ta wannan gidauniya ta Alhikima ya tafi YouTube channel mai suna Alhikima TV ya duba sanarwar mu, zai ga ka'idojin da zai cika don mu taimaka masa. Kowaye kuma yana iya dacewa da wannan kyauta da wannan gidauniya ta maƙudan kuɗaɗe daga Alhikima insha Allahu Rabbi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.